Groundbreaking Director, Dala Inland Dry Port Kano, Haji Ahmed.
Kwarai, abin da shugaban kasa yake yi musamman a jihar Arewa yana da taimako sosai, zai taimaka. Kamar misali wannan abin da ake yi na jirgin kasa, ai an daɗe ba ma ganin shi, kuma an daɗe ba ma ganin shi. Saboda haka muna shan wahala, hanyoyi ba su da kyau. Abubuwan da shi mai gida shugaban kasa ya zo ya gani yanzu, abubuwan da ya faɗa a cikin kamfen ɗinsa, muna gani da ido, muna gani yana
Alhamdulillah, wannan rana ce mai muhimmanci ta kaddamar da shimfiɗa layin dogo daga wannan gari namu mai alfarma Kano zuwa Kaduna, kuma wanda zai wuce zuwa Lagos. Babban al'amari, tasirinsa baya da iyaka. Kaya masu nauyi ba iya ɗaukar su a motoci, sai a jirgin ruwa daga wata ƙasa zuwa ƙasa.
Wannan aiki zai taimaka jihar Kano kuma zai taimaka wa Najeriya ma gabaki ɗaya. Zai taimaka hanyar sufuri wajen shigowa, wato sufurin al'umma da kuma kayayyaki da ake kawo Kano kuma ake fita da su jihar Kano, a matsayin Kano na cibiyar wato tattalin arzikin arewacin Najeriya gabaki ɗaya.